الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, yau 26 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan biyu miladiya ta 2017. A wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 101 cikin wannan sura, kuma za mu tashi daga kan aya ta 158, inna safa wal marwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna safa wal marwata, lalle dutsen Safa da Marwa, min sha'airillahi, na daga cikin alamomin bautar Allah. Faman hajjal baita aw i'tamara, to duk wanda yayi hajji ya ziyarci ɗaki mai alfarma na Makka ko ya je umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi gare shi yayi kai komo tsakaninsu. Wa man tatawwa'a khairan, wanda yayi aikin alkhairi doriya, fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne kuma mai cikakken sani. A wannan ayar inna safa wal marwa ta sauka a dalilin kai komo da taraddudi da shakka da musulmi suka riƙa yi game da sha'anin sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa. Wani ya faru a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajjinsa ta ban kwana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha wanda za mu karanta shi nan gaba. Don haka wannan ayar ta sauka bayan ayoyin da suke gaba, wato da suka gabace ta, sannan ta sauka wato bayan ayoyin da za su zo nan gaba, wato duk ta gabace su, ayoyin da suka gabace ta da wanda za mu karanta su nan gaba, wannan ayar ta gabace su wajen sauka. Tana daga cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanya su a irin a gurin da suke a yanzu, domin a wannan lokacin da waɗancan ayoyi suka sauka ba a farlanta ayoyin da suke gabaninta da wanda za su zo nan gaba a bayanta, a lokacin da suka sauka ba a ma farlanta hajji ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a sanya ita wannan aya a daidai wannan mahaɗi, kamar yadda aka sani a tartibin ayoyi na Alƙur'ani. Wataƙila munasabar da take da alaƙar da take da shi da ayoyin da suka gabata, musamman Inna safa wal marwa, inda Allah subhanahu wataala ce sai yaqulu sufaha'u minan nas, alaƙar ta da waccan ayar ta fuskar Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa sufaha'u minan nas za su zo suna ta inkarin cewa ya za a canza alƙibla daga Baitul Maqdis a koma fuskantar Ka'aba. To kamar waɗanda za su zo su ba su ci gaba da inkarin abin da ya shafi sha'anin sa'ayi sun ɗan yi kama da waɗancan. Taƙila ta wannan nahiyar wannan ayar za ta iya zama tana da alaƙa da ayoyin da suka gabata. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin ayyukan hajji tun zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi wannan domin tunawa da wata ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Hajar da ɗanta Ismail a daidai wannan guri, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga kishi, kamar yadda zo a cikin hadisin Bukhari wanda ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ba da labarin ginin Ka'aba a ciki yake cewa Ibrahim alayhi salam ya zo da Hajar, matarsa Hajar, ko kuma abin nan yangarsa Hajar, da kuma ɗanta Ismail lokacin tana shayar da shi, ya aje su daidai gurin da aka gina ɗakin Ka'aba, ko ya gina ɗakin Ka'aba daga baya. A daidai gurin akwai wata itaciya, a daidai wannan gurin ya aje su. A lokacin babu kowa a gurin, babu kowa a Makka, babu ruwa wanda za su yi amfani da shi wajen sha ko buƙatar su ta yau da gobe. Sai Annabi Ibrahim alayhi salam ya aje su a daidai wannan gurin, ya aje musu buhu wanda yake ɗauke da dabino da kuma gorar da take cike da ruwa, sannan ya juya ya tafiyarsa. To lokacin da ya juya sai ita Ummu Ismail, Hajar kenan, sai ta bi shi a baya, sai take cewa ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tatrukuna bi hadha alwadi, ina zaka tafi ka bar mu a wannan kwazazzabo, laysa fihi ladhi laysa fihi insun wala shay, gurin da babu dan adam babu kuma komai wanda dan adam zai buƙata na ci da sha, ka tafi ka bar mu. Bai kula ta ba, ta sake maimaita masa wannan magana, bai ma waiwayo ya kalle ta ba. Sai ta ce da shi Allahu allazi amaraka bi hadha, Allah shine ya umarce ka kai haka? Sai ya ce da ita na'am, shi ya ce in yi haka. Sai ta ce idan la yudayyi'una, in dai shi ya ce ka kawo mu nan ka aje mu ka tafi ka bar mu, to ba zai tozarta mu ba. Sannan sai ta koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba da labari, ya ce sai Ummu Ismail ita Hajar ta ci gaba da shayar da ɗanta jaririnta Ismail, tana kuma shan wannan ruwa wanda yake tare da ita wanda Ibrahim alaihi salam ya bar mata. To sai da abin da yake cikin wannan gora ya ƙare, ruwan da take ciki ya ƙare, sai kishi ya dame ta kuma ya damu ɗanta. To waja'alat tanzuru ilaihi tatalawwa, tana kallon sa yana ya talawa, yana birgima saboda kishi. Saboda haka sai ta tafi ta bar shi, don ba ta iya tsayawa ta yi ta kallon shi a haka. Tausayi na uwa ba zai iya barin ta tsaya ta ci gaba da kallon sa yana ta ainihin kanannaɗewa ba saboda kishi. Don haka sai ta duba sai ta ga Safa, dutsen Safa shine dutsen da ya fi kusa da ita. Sai ta je ta hau, ta tsaya a kai, ta fuskanto wannan kwazazzabo ko za ta ga wani, da ta hango wani, sai ba ta hango kowa ba. Ta gangaro ta dawo wannan kwazazzabo inda take, ta ɗaga abin nan, ta ɗaga abin nan lullubinta kuma yafinta, sannan ta sake tafiya a gajiye, ta je ta hau, ta je ta wuce wannan kwazazzabon har sai da ta hau Marwa, wato dutsen Marwa. Nan ma ta tsaya ko za ta hango wani mutum yana tafe, ba ta ga kowa ba. Ta sake gangarowa a jigace, ta sake hawa dutsen Safa, nan ma ta sake ɗaga kai tana so ko za ta hango mutum, ba ta hango kowa ba, sai da ta yi haka sau bakwai. Ta kai ta komo, ta kai ta komo, ta fara daga Safa ta ƙare a Marwa. Ibnu Abbas ya ce to a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalika sa'yun nasi bainahuma. To wannan shine dalilin isa mutane suke kai komo ɗin nan tsakanin Safa da Marwa. To lokacin da ta hau kan Marwa, to hawanta na ƙarshe kenan, ta je ta hau kan Marwa, sai ta ji wani sauti, ta ji wata murya, sai take cewa kanta sahin Ishiru ishiru, wato tana gaya wa kanta ishiru ishiru, ta sake kasa kunne ta ji menene ta ji, sake jin wannan muryar. Sai ta ce da shi mai wannan murya, asma'ta in kana indaka giwas, in akwai abin da za ka taimaka mun ji ka. Saboda haka sai mala'ika ya zo, shine mala'ika Jibril, daidai gurin da rijiyar Zamzam take, sai ya riƙa tona wurin da ƙafarsa ko da fiffikensa har sai da ruwa ya ɓuɓɓugo. Da haka ta sauko, ta zo ta samu wannan ruwa yana ɓuɓɓuga, ta riƙa kakkare shi, ta tara ƙasa tana kakkare shi, tana masa ɗan gurin da zai tsaya. Ta riƙa iban wannan ruwa tana zubawa a cikin gorarta, tana iba tana zuwa a cikin gorarta, shi kuma ruwan yana ta ƙara ɓulɓulowa, yana ta ƙara ɓulɓulowa, duk sanda ta kamfata sai ya ƙara fitowa. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai yake cewa yarhamullahu umma Isma'il law tarakat Zamzam aw qala law lam taghrif min al-ma'i lakana Zamzamu aynan ma'inan. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan ummu Isma'il, da ta ƙyale Zamzam ɗin da ya ci gaba da kwarara, ba ta riƙa sa abin da tana kwarfarsa ba, ko ta riƙa kakkare shi yana taruwa ta kwarfe shi, da ta bashi ya ta abin nan, to da yanzu Zamzam ya zama idan ruwa ne mai gudana, ba zai zama buɗe ba. Da gurare guda da yawa an samu Zamzam a cikin Makka, da ba za a riƙa ture-ture ba wajen samun Zamzam, wataƙila ba da ya gangaro ya zo mana hannun. Don haka sai ta ci gaba da shan wannan ruwa, ta kuma ci gaba da shayar da, wato shayar da ɗanta. To wannan ita ce ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi wa Hajar da ɗanta alaihi salam ta hanyar ba su wannan ruwan Zamzam ɗin, wanda kuma a dalilin neman wannan ruwa ne yasa ta kai komo tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. To yana yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan sa'ayi shi ma don tunawa da ni'imar Allah da yawa abin nan Hajar da kuma ɗanta Ismail alaihi salam, kuma ya umarci Annabi Ismail shi ma ya ci gaba da yi. Kuma tana yi wa a zamanin Annabi Ismail ɗin ne ya fara wannan don tunawa da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa shi da mahaifiyarsa a daidai wannan lokaci. To daga haka daga baya sai ya zama a gurin Qurayshawa yana daga cikin Safa da Marwa, yana daga cikin alamomin ibada. A lokacin jahiliya a jikin Ka'aba, cikin ginin Ka'aba akwai wasu duwatsu guda biyu waɗanda suna cikin gumaka, waɗanda Amr ibn Luhai ya kawo su Makka, ya kafa su a gurin. Kusan Amr ibn Luhai shine farkon balaraban da ya fara kawo bautar gunki garin Makka. Da Makka ba san ga bautar gunki ba, Laraba ba sani ba. To da ya fita ya shiga ƙasar Sham, ya je ya ga inda masu bautar gunki, kawai sai shi ma yake ganin to ai wannan ci gaba ne, kamar dai muke gani a yanzu, wasu su fita su je ƙasashen arna sai su je su ɗauko ta al'ada sai su kawo mana, shi kenan sai a ga wani ci gaba ne, sai ai ta yi ai ta yi. To duk wanda ya irin wannan fa, haka Allah zai ci gaba da rubuta masa zunubin masu wannan aikin har Allah ya tashi duniya. Shine illar assasa barna. Kaga a lokacin jahiliya ne shi Amr ibn Luhay yayi wannan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi yana jan yan hanjinsa a cikin wuta. Ka duba a lokacin jahiliya ne kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wataƙila wani ce dan me ba za a yi masa uzuri ba. To wannan zai nuna maka girman sha'anin ka shigo da barna cikin al'umma, saboda kaga wani guri ana yi kawai ka je ka kwaso ta bid'a ce menene ka zo ka kata cikin al'umma. To wannan bid'ar idan ta dasu aka ci gaba da yin ta, to fa mutum zai ci gaba da girbar kamasho ne fa har alkiyama ta tashi. Iya yawan yan bid'ar, iya yawan laifuffukan da ake zabta masa, ana yi yana ɗaukar alaki. Shi yasa kirkiro bid'a ko kawo wata barna a cikin al'umma ka dasa ta a ciki ba ƙaramin illa ne da ita ba. Saboda haka shi ya je ya kawo wasu gumaka guda biyu cikin gumakan da ya ebo, to sai ya sa wasu a jikin Ka'aba. Ɗaya ana kiransa Isaf, ɗaya kuma ana kiransa Na'ila. Ɗaya an ashe shi kusa da Ka'aba, ɗaya kuma aka aje shi kusa da rijiyar Zamzam. Aka aje shi kusa da rijiyar Zamzam. To a lokacin Larabawa sukan zo su yanke-yanke a daidai waɗannan gumaka suna neman wani abu na taimako a wajensu. To lokacin da Abdulmuttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake sabunta, wato yayi yasar rijiyar Zamzam, ya yi mata yasa bayan Jurhum, kabilar Jurhum sun cike rijiyar lokacin da suka zo fita.
To da ya zo ya yi mata yasa domin ruwan ta ya dawo, ya gina ta, ya zama na guri ne da za a iya zuwa a ibi ruwa a tsuguna a sha. To a lokacin sai ya ɗauke waɗannan gumakan guda biyu, da wancan na jikin Ka'aba da wannan da yake kusa da wannan rijiyar ta Zamzam, sai ya ɗauke su, sai ya mai da ɗaya akan Safa, ɗaya ya mai da akan ɗaya kuma ya mai da shi akan Marwa. Wannan yana daga cikin abin da masana tarihi suka ruwaito. Akwai wani ƙaulin banda wannan na cewa su waɗannan gumaka Isaf da Na'ila, asalinsu yadda su Larabawan suke ba da labari cewa asalinsu wasu mutane, mace ne da namiji, sai suka yi lalata, sai aka shafe su suka zama duwatsu. To shine sai Laraba sai suka sa waɗannan gumakan nasu a wajen Ka'aba. Daga baya kuma aka ɗauke su aka mai da su kan Safa da Marwa, don su zama kamar wani abu ne na izina cewa ga wasu sun yi laifi iri kaza, ga yadda aka yi da su. Duk wanda ya zo ya gani ya ce, a wannan laifi lalle laifi ne babba, ya kamata a guje shi. To farko sun yi haka da wannan manufa, shikenan daga baya kuma sai aka riƙa bauta musu. Wannan kauli ne, amma kaulin na farko ya fi zama rajihi, saboda bautar gunki ta fara ne tun daga shi lokacin Amr ibn Luhai, shi ya fara kawo bautar gunki. Ba wai an yi wasu gumaka ba, ba a bautar su, kuma daga baya aka zo ana bauta musu, kamar yadda wannan ruwaya ta biyu take nunawa. To waɗannan su ne Safa, su ne duwatsun Safa da Marwa. In ku kula, dutsen Safa dutse ne wanda yake mai sumul sumul, wanda da Bahaushe yake ce masa kamfa, wato yana da santsi, yana da sumul sumul. Marwa kuma dutse ne wanda irin wanda ake ƙyatta wuta da shi, dutsen ƙyatta wuta, ban san me ake kiransa, yana da wani suna, baya da wani suna, ban sani ba. To shine Marwa din. Saboda haka duwatsu ne guda biyu amma mabambanta, Allah ya bambanta su. Wannan sai ya yi shi wato mai sumul sumul ne, wanda shine kamfa ɗin, falalan dutse. Wannan kai shi dutse ne wanda yake za a iya abin nan, za a iya ƙyatta wuta da shi. To wataƙila yana da cikin ni'imomin da Allah ya yi wa mazauna gurin. Za su buƙaci duwatsu irin Safa ɗin, shi ne Safwan ɗin da Allah ce kamar sali Safwanin alaihi turab, shi ne Safwan ɗin, shi ne Safa ɗin. Za su buƙaci irin waɗannan duwar watsin ko dan abin nan, dan abin da ya shafi gine-ginensu, za su yi amfani da shi wajen gini, za su yi amfani da shi saboda yana da kaifi, za su yi amfani da shi wajen yanka. Shi kuma Marwa ɗin za su iya amfani da shi wajen ƙyatta wuta. Kaga su kansu duwatsun guda biyu zaman su a gurin ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da yawa mazauna gurin a lokacin. To lokacin da aka sa waɗannan gumaka guda biyu, ɗaya akan Safa, ɗaya akan Marwa, sai ya zama na mushrikai kuma sai suka zo, sai suka kowace kabila sai ta zo da gunkinta, sai ta sa shi a tsakanin Safa da Marwa ɗin, tsakanin waɗannan duwatsu biyu, hanyar da take kaiwa zuwa ga waɗannan duwatsu, sai kowace kabila ta zo ta ajiye gunkinta. Saboda haka kowa sai ya zo ya riƙa bautar gunkinsa a gurin. A mutanen Aus da Khazraj, mutanen Madina da kabilar Gasasina, su suna da gunkin da suke bautawa, sunan shi Mana, wanda Allah ce wa Manata thalithatul ukhra. Suna da gunkin da suke bauta shi kuma kafin a ƙara su a shigo Makka ne, a Batha, wato wajen gari. A nan suka aje gunkin su, a nan in suka zo nan suke yanke yanken su su bauta musu. Don haka in suka zo Makka za su yi aikin su na ibada, suka yi dawafi da Ka'aba, to ba za su je su yi sa'ayi ba. Saboda me? Saboda in suka je suka yi sa'ayi kamar sun bauta gunkin wasu Larabawan da ba nasu ba, ba gunkin su ba. Saboda haka ba sa zuwa su yi sa'ayi, sai su zaman su, tunda dai ba gunkin su a gurin, sun kuma gama da nasu tun a farko kafin su shigo Makka. A cikin Sahih Bukhari akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa kana rijalun min al-ansar mimman kana yuhillu limana qalu ya nabiy Allah kunna la natufu bayna as-safa wal marwa ta'ziman limana. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wasu mazaje daga cikin mutanen Madina wanda suke tsayawa su ɗau wato ihramin su daga gurin dutsen Mana, shi dutsen Mana kamar abin nan gunkin Mana wanda muka ce yana wajen Makka ne, ba a cikin garin Makka ba, wato a bayan gari a Batha. Suka ce to mu a nan muke yin ihramin mu, to.
To ba ma in mun shigo Makka ba ma sa'ayi, ba ma kai kawo tsakanin Safa da ba, wato tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa, saboda mu girmama wancan gunki, kan mu yi masa shirka. Karuwa wai mushriki ne yake saboda kai wancan gunki yayi fushi, ya ce bayan kamun kuma ka je ka yi ma wani daban. To lokacin da aka yi fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa duk aka gusar da waɗannan gumaka. Aka ce to a yi ɗawafi da ɗakin Ka'aba, nan gusar da gumakan da suke jikinsa da waɗanda suke cikinsa da waɗanda suke kansa. Musulmi suka zo suka yi hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ƙuraishawa suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To amma mutanen Madina sai suka ji da nauyi, anya ko za su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? To sai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin akwai damuwa idan sun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ko ba komai? To shine wannan aya ta sauka, inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Safa da Marwa din yana daga cikin alamomin bautar Allah, wanda duk yayi hajji ko yayi umara to ba ya da laifi, ba wani laifi a gare shi yayi kai komo tsakanin su. Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala yake cewa na tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, na ce da ita, me kike gani dangane da faɗar Allah ta'ala inna safa wal marwata min sha'airillah? Ya karanto wannan ayar, sai yake cewa da ita, fa wallahi ma ala ahadin junahun alla ya tufa bis safa wal marwa. Yake cewa shi a fahimtar sa babu wani laifi dan mutum ya zo ya yi umara ko ya yi hajji bai yi dawafi tsakanin Safa da Marwa, bai yi tsakanin Safa da Marwa ba, wato bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Yake cewa shi a fahimtar da yawa ayar, dan mutum ya zo ya yi umara bai yi ba, bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ko ya hajji bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, ya ce shi a fahimtar sa babu wani laifi, saboda Allah ce fala junaha alaihi, ba shi da wani laifi. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa dan yar uwarta, bi sama qulta yabna ukhti, tir da wannan fahimta taka ya kai dan yar uwata, saboda mahaifiyarsa ita ce Asma bintu Abi Bakr. Aisha ta ce inna hadhihi law kanat kama awwaltaha alaihi, ayar da a ce kamar yadda ka fassara ta haka take, da sai Allah ya ce la junaha alaihi alla ya tawafa bihima, ba an ya tawafa bihima ba, sai ce babu laifi ya ƙi yin dawafi. To amma ce Allah cewa babu laifi yayi dawafi, to ya zaka ce in ya ƙi yin dawafi ba ya da laifi? Sai take gaya masa sababin saukar wannan ayar, sai ta ce walakin unzilat fil ansar, an saukar wannan ayar dangane da mutanen Madina ne. Kanu qabla an yuslimu, sun kasance kafin su shiga musulunci, yuhilluna limanata taghiya, suna yin ihramin su a daidai dutsen Mana, wannan dutsen da ake bauta ba Allah ba, allati kanu ya'budunaha, wanda suke bauta masa ba Allah ba, indal mushallali, a gurin wani tudu da yake wani guri da ake kira Qudayd. Sai ce fakana, sai ta ce da shi fakana man ahalla yataharraju an yatufa bis safa wal marwa, ce to duk wanda yayi ɗauko ihramin sa ya zo yayi dawafi ɗakin Ka'aba sai ya ji ba Safa da Marwa ba. Falamma aslamu, to lokacin da suka shiga musulunci, da haka suke a jahiliya, to bayan sun shiga musulunci sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya Rasulullah, inna kunna nataharraj an natufa baina safa wal marwa, muna jin damuwa a ce mun zo mun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa dan muna ga akwai gumakan da ba namu ba, don haka ba ma yi a zamanin jahiliya. Sai Allah ya saukar da wannan aya, inna safa wal marwa min sha'airillah. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ci gaba da gyara wa dan yar uwarta fahimtar da yawa ayar ba daidai ba, ta ce da shi wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tawafa bainahuma, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta yin sa'ayi tsakaninsu, falaysa li ahadin an yatruka at-tawafa bainahuma, ce ba wani wanda yake da iko yau ya ce ba zai yi sa'ayi tsakaninsu ba kuma ya ce umararsa ko hajjinsa ta cika. To haka ta nuna masa ayar ba tana nuna cewa a bar dawafu a bar sa'ayin ba ne, a tana nuna a yi sa'ayi. Kuma wancan maganar ɗauke laifi da aka ce la junaha ba laifi, ana magana ne ga su waɗannan da suke jin kamar akwai laifi idan sun yi. Allah ce musu ba laifi. A Urwa yake cewa sai na gaya wa Abubakar ibn Abdurrahman wannan maganar tana na Aisha radiyallahu ta'ala anha dangane da tafsirin ayar. Abubakar ibn Abdurrahman shine Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham ibn Hisham dan uwan Abin Al-Harith ibn Hisham dan uwan dan gidan dan uwan Abu Jahal. To sai ke cewa sai na gaya masa, malami ne daga cikin malaman tabi'ai, sai yake cewa inna hadha la ilmun ma kuntu sami'tuhu, wannan abin da ka ji daga Nana Aisha ilimi ne da ban taba jin shi ba. Wato wannan labarin da ta bayar na mutanen Madina da yadda suke kin yin dawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa saboda wancan dalili da ta ambata. Sai ya ce masa wannan ilimi ne da ban taba jin shi ba. Walaqad sami'tu rijalan min ahli al-ilmi yadhkuruna, na dai ji wasu mutane malamai suna faɗa, wato cikin malaman tabi'ai manya, yake cewa ya ji ko ma cikin sahabbai ya ji wasu suna ambata, suna cewa annan nasa, akwai wasu mutane banda wanda Nana Aisha ta ambata, kanu yatufuna kulluhum bis safa wal marwa, suna yin dawafi, wato suna yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In sun zo sun yi dawafi ga ɗakin Allah kuma suna yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Falamma zakara Allah ta'ala tawafa bil baiti, to lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar da abin nan da ayoyi a cikin Alqur'ani, aka yi maganar falyatawafu bil baitil atiq, aka yi magana cewa su yi dawafi ga ɗaki wanda yake da dadde, amma kuma ba a yi maganar su yi sa'ayi ba tsakanin Safa da Marwa. Walam yuzkar safa wal Marwa fil Qur'an, ba ambace su alqur'ani ba. Qalu ya Rasulullahi kunna natufu bis safa wal marwa, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, mukan yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Wa inna Allaha anzala at-tawafa, gashi Allah ya saukar da batun dawafi bil baiti, falam yadhkur as-safa, amma bai faɗi dawafi a tsakanin Safa da Marwa ba. Fa hal alaina min harajin an natawafa bis safa wal marwa, shin akwai damuwa idan muka yi wannan sa'ayin tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa? Sai Allah ya saukar da wannan aya, inna safa wal marwa min sha'airillah. In ku kula, wannan sababin nuzul din ya sha bamban da wannan Nana Aisha ta faɗa. Wannan Nana Aisha ta faɗa su ba sa yin asali ma ba sa yi saboda ba gumakansu ne a gurin ba. To yanzu sa ci gaba da yi, Allah ya ce ku yi, saboda yanzu Allah ake wa min sha'airillah, bautar Allah ake. Su kuma waɗannan suna yi, amma a lokacin gumakansu suke yi wa. To kuma Allah ya yi maganar ɗawafi ga ɗakin Ka'aba, amma bai yi maganar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. To yanzu shin sa ci gaba da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Shine waɗannan masu wannan ruwaya suka ce to shine Allah ya saukar da wannan aya cewa babu matsala idan sun yi. Abubakar Ibn Abdurrahman yake cewa fa asma'u hadhihi al-aya nazalat fil fariqaini kilayhima. Don haka ni yanzu na fahimci cewa wannan ayar tana magana duka ɓangarorin biyu ne, da waɗancan da ba sa yi yanzu aka ce su yi, da waɗanda suke yi suke so suke jin nauyin su ci gaba da yi aka ce su ci gaba da yi. Ce duk gaba ɗaya waɗannan ɓangarori biyu su Allah yake magana da su a cikin ayar. Ce fil ladzina kanu yataharrajuna an yatufu bil jahiliyyati bis safa wal marwa, da waɗancan da suke jin damuwa a ce sun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa saboda suna ga gumakan da ke gurin ba nasu ba ne. Wallazina yatufuna thumma taharraju an yatufu fil islam, da waɗanda suke yi kuma yanzu musulunci ya zo suke ganin an ya sa ci gaba da wannan kai kawon bayan da a can a jahiliya ga dalilin da yasa suke yi. Min ajli anna Allah ta'ala amara bit tawafi bil bait wa lam yadhkur as-safa, Allah ya umarni a yi dawafi ga ɗakin Ka'aba bai faɗa Safa ba, hatta zakara zalika ba'da ma zakara tawafi bil baiti. To shine Allah ya ambaci wannan tare da kuma sa'ayi, wato abin nan sa'ayi dawafi daga ɗakin Ka'aba, sai kuma sa'ayi ga su waɗannan tsakanin waɗannan duwar watsu guda biyu. To shi yasa ayar ta buɗe da inna safa, aka buɗe da inna wacce take ƙarfafa magana don a nuna maka cewa wanda ake magana da su suna taraddudi, suna kai komo cikin sha'anin sa'ayi ko ba sa'ayi ba, amma zuciyarsu ta fi karkata kan cewa aikin nan aikin jahiliya ne, kamar dai yin sa barinsa ya fi alheri. To sai ayar ta ƙarfafa musu magana cewa a'a, ku yi ɗin shine bautar Allah, kar ku fasa. Ce inna safa wal marwata min sha'airillah, suna daga cikin alamomi. Sha'air jam'u sha'ira, sha'ira ita ce alama. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan duwatsu alamomi ne waɗanda ake gudanar da aikin hajji a gurin, wato alamomi ne, gurare ne waɗanda ake girmama su, kamar miƙati da aka sa, wato mawaƙi da aka sanya wa Mahajjata inda suke tsayawa su yi ihrami. Daga cikin sha'airullah akwai mawaƙi, akwai ita kanta Ka'abar, ita ma tana cikin sha'airillah, ita ma alama ce ta girmama Allah subhanahu wataala. Akwai shi kansa al-Masjidul Haram ɗin, shi kansa masallacin duka. Akwai Muqam Ibrahim, Maqam Ibrahim shi ma yana daga cikin sha'airullah. Akwai Arafa, akwai al-Mash'arul Haram, akwai al-Muzdalifa da Mina da Jamarat. Duk waɗannan gurare suna cikin sha'airillah. Don haka ita ma Safa da Marwa tana daga jerin gwanon waɗannan abubuwa. Don haka kakku ware su wajen hukunci. To ma'anar sanya Safa da Marwa su zama min sha'airillah yana nuna cewa alamomi ne waɗanda suke nuna bautar Allah a gurin, kamar alamomin da aka sa ko guraren da aka ware domin yin ihrami. Saboda haka wannan yana nuna sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ibada ne, tunda babu wani abin da yake nuna bautar Allah a gurin sai shi wannan sa'ayin. Don haka kaga ashe min sha'airillah ana nufin shi sa'ayin a wannan gurin shi kansa bauta ce daga cikin hanyoyin bautar Allah. Allah ce faman hajjal baita aw i'tamara, wanda duk ya je hajji. Alhajj larabci shine alqasd, ka nufi guri, ce hajjatu fulanan, wato ka nufi inda yake, ka je gurin da yake. Amma a shari'a in aka ce alhajj ana nufin mutum ya nufi ɗaki mai alfarma da ke Makka domin bautar Allah. Bautar Allah na a cikinta akwai ihrami, akwai dawafi, akwai tsayuwa a Arfa. Wannan ita shine ake cewa hajji a harshen musulunci. Kalmar hajji tana nufin kowace irin ziyara, kowace ziyara sunanta hajji, amma a musulunci kalmar ta zama tana nufin irin wannan ziyarar ta musamman. Tun ya tashi takanas ya tafi domin ya yi ibada a Makka, ya fara da ihrami a gurin da ake ɗaukan ihrami, ya yi ɗawafi Ka'aba, ya fita ya je ya tsayuwa Arfa, ya zauna a Mina, ya yi jifa da sauransu. Wannan shine a yaren musulunci ake kira hajji. Zaka da an ce mutum ya yi hajji, abinda zaka fahimta shine wannan. Umara kuma shine ziyarar ɗakin Allah mai alfarma da ke garin Makka ba a lokacin hajji ba, ko kuma a lokacin hajji ba tare da zuwa Arfa ba, domin ka je Arfa ta zama hajji. Ta haka ita umara ka kiyasta ta da aikin hajji kamar sallar mutum ɗaya ce da sallar jam'i. Hajji sallar jam'i ce, umara kuma sallar ka kai kaɗai. Faman hajja albaita aw itamara, Allah ce fala junaha alaihi, fala junaha, babu laifi. Kalmar janaha a larabci tana nufin karkata, karkata, domin laifi shi yake sa mutum ya karkace daga kan hanya madaidaiciya. Saboda haka babu laifi, laifin shi da aka kira junah, wanda shi ne ma'anar karkata din, domin wanda yake mai laifi to ya karkacewa hanyar Allah. Wannan kore cewa la junaha alaihi, babu laifi gare shi yayi wannan sa'ayi tsakanin dutsen Safa da tsakanin dutsen Marwa, yana nuna cewa abin ba a hana ba. Shin yana nuna abin hukuncinsa wajibi ko hukuncinsa sunna ko mubahi? Wannan jumlar ba za ta nuna haka ba. Jumlar dai la junaha alaihi abinda za ta nuna cewa babu laifi ka yi, to amma yin tilas ne ko ku a yin sunna ce ba tilas ba, ko yin mubah ne ma baya daga cikin ma abinda za ka sa ran ka samu lada a kansa. Duk wannan in aka ce sunna ne ko wajibi ne, duk zai iya zama, duk ya zama la junaha din. Kalmar la junaha din duk za ta lullube waɗannan ma'anonin gaba ɗaya. Don haka kaga in ana so a tabbatar da hukuncin yin wannan a matsayin wajibi ko a matsayin sunna, to yana buƙatar wani dalili daban wanda zai nuna cewa to ga kuma hukuncin yin, an ji ba laifi, to amma hukuncin tilas ne ko ba tilas bane, rukuni ne ko wajibi ne ko sunna ce, to yana buƙatar wani dalili. Shi yasa na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce wa Urwa, law kana kama taqulu laqala fala junaha alaihi alla yatawafa bihima. Yake take gyara masa fahimtar ayat, shi da a ce yadda kake faɗa cewa ba sai an yi ba, da sai a ce babu laifi kada su yi, amma abin da yake nunawa cewa suna iya yi, in sun yi kuma ba laifi suka yi ba. Shi yasa a ƙarshen hadisin sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta yi. Kalmar ya sunnata ba wai tana nufin yin sunna bane, in kai kana da lada, in baka yi ba ba wani laifi. Kalmar sunna kamar yadda aka sani, lafazin kalmar sunna a shari'a tana nufin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. A cikin abin da zai aikata akwai na wajibi, akwai wanda ba na wajibi ba.
Shi yasa Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an da ya zo kan wannan ayar sai yake cewa mutum qaulal qa'il, mai magana ya ce la junaha alayka an taf'ala ibahatu lil fi'li, mutum ya ce babu laifi kai kaza, to yana nuna ya halatta maka yin aikin. Wa qawluhu la junaha alayka alla taf'al, babu laifi gare ka kada ka aikata, nan ibahatu li tarkil fi'li, yana nuna maka ya halatta maka ka iya barin aikin. Falam ya'ti hadha al-lafzu li ibahati tarki tawaf, haka lafazin wannan bai zo dan ya nuna barin dawafi ba, wala dalila fihi alaihi, kuma babu dalilin da yake nuna dole sai an yi dawafin. Wa inna ma ja'a li ifadati ibahati tawaf liman kana taharraja minhu fil jahiliya. Ibn Arabi ya ce wannan ayar kawai ta zo don ta nuna za a iya yin dawafi, wato za a iya yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, babu kuma matsuwa, ba damuwa a ciki, ba matsala, don ya zan ansa ga waɗanda suke jin damuwar su yi wannan kamar yadda suke a jahiliya. Aw liman kana yatufu bi fil jahiliyyati qasdan lil asnam, ko a nuna halaccin yin wannan sa'ayi ga wanda a jahiliya suke yi domin su bauta wa gumaka allati kanat fiha, wanda suke wannan gurin. Fa a'lamahum Allah ta'ala anna at-tawaf laysa bi mahdhurin idza lam yaqsid at-ta'if qasdan batilan. Anan sai Allah ya nuna musu cewa su yi wannan kai komo tsakanin Safa da Marwa ba a hana ba, matuƙar dai mutum ba wani mummunan kuduri yake da shi a zuciyarsa ba. To saboda wannan ayar da ta zo da wannan sigar, shi sa malamai sai suka yi saɓani dangane da Safa da abin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a hajji da umara. Shin rukuni ne daga cikin rukunan hajji ko kuma wato rukuni ne? In aka ce rukuni ne daga cikin rukunan hajji, la yujbaru bidam. Idan mutum bai yi sa'ayi ba a hajji ko kuma bai yi sa'ayi a umara ba, to babu bakatun ya yi yanka kuma ya toshe wannan giɓin. In dai an ci abu rukuni ne, to bai yiwa, sai dai ka dawo ka yi shi. In ka je ka yi umara ba ka yi sa'ayi ba, ka manta ko ka fara wani abu ya ɗauke wa hankali ka fasa, ka ce za a ƙara shi ƙarshe kuma ka manta ka dawo gida ka zo ka yi fatawa, to sai mu ce maka ka sake yankan tikiti in ba ka yi wani abin da zai rushe hajjin ba. Ka yi abin da zai rushe hajjin umarar taka shi kenan. Kana zuwa kai fatawa ce sake zuwa ka sake yin wannan sa'ayin, ka hawo jirgi ka dawo. To shine wannan idan aka ce rukuni ne kenan, la yujbaru bidam. Idan aka ce kuma wajibi ne ba rukuni ba, to in wajibi ne kawai, to shikenan in aka yanka shikenan an toshe wannan gibin da aka samu. In kuma sunna ne, shi ba rukuni ba, ba wajibi ba, sunna ne kawai, to wannan kaga ba ma yanka. To malamai sun yi saɓani akan waɗannan ra'ayoyi guda uku. A ra'ayin farko shine ra'ayin da dama daga cikin malamai, daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo baya, cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne daga cikin rukunan hajji da umara, kuma hajji ba za ta cika ba, umara ba za ta cika ba sai da su. Kuma ba maganar ka bar sa'ayi ka ce ka zo ka yi yanka shikenan ka toshe wannan giɓin, ba zai yiwu ba. Kuma waɗanda suka faɗi haka sun ka dalilai da dama, daga ciki akwai wannan ayar, inna safa wal marwata min sha'airillah. Ce tunda Allah ya ce min sha'airillah, wannan yana nuna cewa yin sa'ayi ɗin nan amrun ne hatmun labudda minhu, dole ne a yi shi. Kuma Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari yayi ishara zuwa ga wannan, sai yayi babi, sai ya ce babu wujubi as-safa wal marwa wa ju'ila min sha'airillah. Kaga sai ce babu wujubi as-safa wal marwa ko as-sa'yu baina as-safa wal marwa, sai ya kawo maganar wajabci cewa kuma an sanya shi daga cikin sha'airullah. Kuma abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa da umararsa shine yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan yana nuna babu makawa sai an yi saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, sa'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin Safa da Marwa, duk da cewa aiki ne, to amma aiki ne da yake fassara Alqur'ani, wani abu da aka faɗe shi a dunkule a cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ambaci sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a cikin Alqur'ani a wannan aya, inna Safa wal Marwata, a dunkule. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fassara wannan dunkulallen abun aikinsa. Abinda kuma yake muqarrar a cikin a gurin malaman usul cewa fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam idza kana bayanan li nassin mujmal min kitabillah anna dhalika al-fi'lu yakunu laziman.
In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wani nassi na Alqur'ani da aikin sa, to wannan aikin zai zama lazimi. Kuma abin da yake nuna maka cewa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara ce ga wannan aya ta Alqur'ani shine lokacin da yazo yin dawafin, yazo yin sa'ayin, sai ya ce nabda'u bima bada Allahu bihi, za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. A wata ruwaya abda'u, a wata ruwayar a gurin Nasa'i ibda'u bima bada Allahu bihi. To kaga mai Allah ya fara da shi shine inna safa, Annabi ya fara da safa. Kaga ashe aikin sa fassara ce ga ita wannan ayar. Abu na biyu, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li ta'khudhu anni manasikakum, ku riki aikin hajjin ku, ku koyi aikin hajjin ku daga wajena. Kuma daga cikin aikin da yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Saboda haka wajibi ne mu karɓi, mu kwaikwayi yadda za mu yi aikin hajji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sana dalilin su na uku shine abinda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito na hadisin Aisha wanda muka karanta. A hadisin Aisha akwai ruwayar da ta zo cikin Sahih al-Bukhari, Urwa ibn Zubair yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha, inni la azunnu rajulan law lam yatuf baina Safa wal Marwa ma darrahu. Yake cewa ni ina tsammanin dan mutum bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, wannan ba zai cutar da hajjinsa ko umararsa ba. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce lima, saboda me? Sai ya ce saboda Allah ya ce inna Safa wal Marwa min sha'airillah, ya karanto waccan ayar. Sai ta ce ma atamma Allahu hajjam ru'in wala umratahu lam yatuf baina Safa wal Marwa. Ce Allah ba zai cika hajjin mutumin da yayi hajji ko umara bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Walau kana kama ta kula, da abin yadda kake fahimta ko kake faɗa haka yake, da Allah ya ce fala junaha alaihi Allah ya tufa bihi, Allah ya tawafa bihima. To kaga anan Aisha radiyallahu ta'ala anha maganar ta ta fito karara, ke nuna cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne, domin cewa ta yi ma atamma Allahu hajja mru'in wala umratahu lam yatuf baina Safa wal Marwa. Allah ba zai cika hajjin mutum ba wanda bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, haka nan umararsa. A ruwayar Muslim take cewa fala amri ma atamma Allahu hajja man lam yatuf baina Safa wal Marwa. Tace na rantsi ba wato hajjin wanda bai yi Safa da Marwa ba ta cika ba. To kaga anan ashe kira in bai yi Safa da Marwa ba ya baro rukuni daga cikin rukunin hajjinsa ko umara. Akwai hadisi wanda Imam Ahmad da Shafi'i da Baihaqi da Daraqutni duk sun ruwaito shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha kataba alaikum as-sa'ya fas'u. Allah ya wajabta muku sa'ayi. Kataba ina nufin farada, Allah ya rubuta muku sa'ayi, kamar kutiba alaikum as-siyam, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, walamma kutiba alaihim al-qital. Kalmar kataba kutiba tana nufin wajabci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba alaikum as-sa'ya fas'u, Allah ya farlanta muku sa'ayi, don haka ku yi wannan sa'ayi. Wannan da yawa daga cikin malamai sun hassana wannan hadisin, yana da hanyoyi daban-daban wanda Imam Nawawi, Ibn al-Humam har zuwa ƙarshen su shine Sheikh Nasiruddin Albani suka hassana shi wannan hadisi cewa hadisi ne hasan. Hakanan sun yi hujja da hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake cewa ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Makka a Batha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hajjinka? Sai ya ce abin nan ka ɗauko ihramin hajjinka? Sai ya ce eh. Sai ya ce da wace niyya ka ɗauko, wace niyya ka ɗauko? Sai ya ce na ce labbaika bi ihlalin ka ihlalin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce Allah na yi maka, na ansa maka da niyyar hajji irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko. To shi bai san me Annabi ya ɗauko ba, ya ce to ni zan ya Allah zan yi hajji amma irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da aka zo Annabi ya tambaye shi sai ya ce irin naka. Kaga yana buƙatar ya zai ji wanne ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauko kirani. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad ahsanta, ka kyauta. Tuf bil baiti wa bis safa wal marwa. Shi da ka yi tsawafi ga ɗakin Ka'aba, kai tsawafi kuma a Safa da Marwa. Kaga Annabi sai umarce shi da ɗawafin guda biyu wanda yake nuna wajabcinsa kuma baya saraya. Haka nan sun yi hujja da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, ce yujzi'u anki tawafuki baina Safa wal Marwa an hajjiki wa umratiki. Ce idan wato sa'ayinki da kika yi tsakanin Safa da Marwa ya wadatar da ke ga hajjinki da umararki.
An san cewa na Aisha radiyallahu ta'ala anha hajjin ifradi ta yi, da ta ɗauko tamattu'i saboda larura ta mata ya sa ta haƙura ta yi ifradi. Daga baya ta cika damuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ji ta ɗauko ihrami daga wajen Makka ta shigo ta yi umara, yadda ta ma za ta koma Madina tana murna ta yi hajji da umara. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tunda a lokacin da take hajjin ta ta yi, wato ta yi sa'ayi, daga baya ta yi ɗawafi. To ya ce in ta je yanzu ta ɗauko umararta, in ta zo ta yi wannan ɗawafin farko, to wancan sa'ayin da ta yi na farko ya ishe ta, ba sai ta kuma maimaita sa'ayi ba. Saboda haka ita ma ta zama kamar mai kirani, wato ta zama kamar wacce ta yi kirani. Shi yasa muka ce wannan umara tana na Aisha ba daidai take da wanda zai je ba wani dalili ba, kawai namijinsa da shi ya je ya ƙi ɗaukan tamattu'i wai saboda kai ya yanka, sai ya ɗauki ifradi kwal, sai ya je in ya gama sai ya ce to shi ma yanzu zai shiga ragana na Aisha, zai je waje shi ma ya ɗauko umara, shi ma ya tafi da umara. Na Aisha kaga yadda ita ta yi mata ta umarar ba ma sa'ayi, saboda me? Saboda ita daban, ita mai larura ce. Idan kana da awar kana da larura ne irin tata, to shikenan sai mu ji ne so sai a ce ka je ka yi kai ma irin nata. Amma mutum wai saboda gudun kai ya yanka dabba, kawai kuɗin guzurinsa da zai tsaraba ko da zai so kayan kasuwanci ya ɗan ragu, to saboda haka sai ya ce kawai mu ifradi, malikiya an ce ifradi ya fi lada. To tunda ka yi ifradi ai sai ka dawo gida, sai kuma ya dawo ya ce to bara kuma in je in yi umaran na Aisha. In ka tambaya ce kiyasan ne ala na Aisha, to kiyasan ala na Aisha ba akwai sai da akwai jami'i ba, sai abin da zai hada kiyasan guda biyu. Saboda haka ita umarar ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ta yi dawafi ba, ta yi sa'ayi ba. To kaga wannan ya nuna kenan ashe sa'ayi ɗin nan rukuni ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar, ya amfani da kalmar ijza. Ijza yana nufin abin da in baka yi shi ba abin nan bai yi ba, bai karbu ba. To wannan shine ra'ayin yawa daga cikin malamai, kuma wannan ra'ayin shi yafi ƙarfi bisa ga dalilan da suka ambata. Ra'ayi na biyu shine ra'ayin waɗanda suke ganin wajibi ne amma ba rukuni ba, saboda haka dan ba a yi shi ba in aka yi yanka shi kenan an toshe wannan kafar. Sai ra'ayi na uku shine ra'ayin Abu Hanifa da almajiransa da wasu daga cikin tabi'ai kamar Al-Hasan al-Basri, Qatada, Sufyan al-Thawri. Imam Ahmad ya abin nan, Nawawi ya ambace shi cewa akwai riwaya ta Imam Ahmad, wannan duk da ba ita ce mashhura ba a cikin mazhab ɗinsa. Akwai Ibn al-Qassar ya ambace shi daga Malik, shi wannan ra'ayin na ƙarshe cewa sa'ayi. Wancan ra'ayi na biyu shine wanda suka ce ba wajibi ba ne, sunna ne. Ra'ayi na uku su ne wannan waɗanda suka ce wajibi ne, amma in ka bar shi zaka iya yanka, wajibun ne yujbaru bidam, in ka bar shi zaka iya yanka. Masu ra'ayi na biyu sun ce ba ma wajibi ba ne, sunna ne, dan kai umara ko kai haji ba kai sa'ayi ba, shikenan baka da wani abu, kuma hajjin ka tayi, umarar ka tayi. Amma wannan magana ce mai raunin gaske, ba ma mai aiki da ita cikin mazhabobin nan, ba wata mazhaba ta aiki da ita. Ra'ayi na uku shine wanda suka ce wajibi ne, amma in ka bashi zaka iya yin yanka, shi kenan ka toshe wannan. Shi ko wannan ra'ayi ne na Abu Hanifa. Haka dukkan mazahib guda uku da yawa daga cikin sahabbai kuma duk suna tare da ra'ayin farko cewa rukuni ne. Sa'ayi rukuni ne a haji, rukuni ne a umara. Wannan ayar ba za ta nuna ba rukuni ba ne. Allah ce faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Aka kore, aka hada, za mu ga an hada abin an hada sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da hajji da umara. Wannan shi yake nuna maka cewa sa'ayi ba ibada ce mai zaman kanta ba, ibada ce da ake yin ta a halin hajji ko a halin umara. Da haka ba a zuwa maka bayan ka gama umararka kuma a ganka kana ta sa'ayi kamar yadda kake dawafi. Shi dawafi ibada ce mai cin kashin kanta, kana iya yin dawafi kawai shikenan kayi ibada. Har ma an fi so ga wanda yake matafiyi in ya je maka maimakon yawaita nafila yawaita dawafi, saboda ita nafila a ko ina zaka iya yin ta, amma shi dawafi dole sai ga ɗakin Ka'aba. Don haka al'afaqiyuna wanda suke tahowa daga wasu garuruwa an fi so su yawaita dawafi. Amma shi sa'ayi a lokacin da kake umara kake sa'ayi, ko lokacin hajji tare da hajji kake yin sa'ayi. Don haka ba a yin sa'ayi shi kaɗai. Shi yasa a aikin hajji zaka ga jahilci ƙarara.
A fili sai kaga mutum shi ba umara yake ba dan za ka gan shi da kayan gida. Sai za ka yi umara ne ba ihrami, ko za ka yi hajji ba ihrami, in ba sa'ayin abin nan ba. To sai ga cewa an gama hajji, an gama hajji, kwanakin hajji ma sun kare, bare ka ce ko sa'ayi ne yake yi na hajji. Amma sai ka gan shi yana yin sa'ayi kuma da kayansa na gida. Ka tambaye shi ce tadawu'i yake yi. To kaga aikin banza yake yi, ba wani tadawu'i, sai ma wahalar da jama'a yake, ya kawo cunkoso da cincirundo a guri ba tare da lada ba. Saboda haka ibada nau'i biyu ce. Akwai ibadar da lam yashra'aha Allahu aslan, Allah bai shar'anta ta ba. Akwai kuma da Allah ibadar da Allah ya shar'anta ta amma akan wata sifa, kamar sa'ayi. Sa'ayi an shar'anta shi amma tare da hajji ko tare da umara, ba a shar'anta shi shi kadai ba. To haka wanda yayi wannan yayi shi shi kadai, ba a hajji ba, ba umara ba, to yayi bid'a. Allah ce wa man tatawwa'a khairan, wanda duk ya aikata aikin alkhairi yana mai ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala a aikin hajjinsa ko aikin umararsa ko dawafi ko sallah ko azumi, to wannan ya aikata abin alkhairi. Duk wanda ya ƙara wani abu na aikin alkhairi cikin sallarsa ko dawafinsa ko hajjinsa ko umara bayan abin da yake wajibi a kansa, to wannan alkhairi ne gare shi. Wannan yana nuna cewa duk sanda bawa ya ƙara wato aikin alkhairi, to alkhairinsa yana ƙaruwa, kuma kamalarsa da darajarsa tana ƙaruwa a gurin Allah subhanahu wata'ala, saboda imaninsa zai ƙaru da wannan aikin da ya yi. Kaga a nan sai aka sharɗanta wannan ƙarin da zaka zo da shi na ibada ya zama na alkhairi ne. Ce fa man tatawwa'a khairan, wannan yake nuna maka cewa duk abin da zaka nemi ƙari da shi na bautar Allah to ya zama akan sunna ne, ba a bisa bid'a ba. Saboda bid'a ba za ta taɓa zama alkhairi ba, domin Allah subhanahu wataala bai shar'anta ta ba, haka nan manzo sallallahu alaihi wa sallama bai shar'anta ta ba. Don haka wanda yayi ƙarin ibadarsa amma da bid'a, to wannan wahala kawai ya sha, ba zai zama fa huwa khairul lahu ba da Allah ce, wanda sai zai zama sharrul lahu. Da Allah saka, saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Lalle Allah subhanahu wataala mai godiya ne. Yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala ash-shakir da ash-shakur, wanda zai bawansa zai yi dan aiki kankani, shi kuma ya tashi ya bashi lada mai yawa. Haka idan bawansa ya yi ɗan abu kankani, shi kuma saboda godiyarsa ga bawansa sai ya bashi lada fiye da aikin da ya yi. Lillazina ahsanu, sai ce alhusna, a bashi fiye da wacce kyautatawa, amma an bashi mafi kyau daga abin da ya yi. Sannan alim, Allah yana sane da duk aikin da kai, duk abin da kai dan Allah subhanahu wataala ya san da aikin da kai. Ubangiji subhanahu wataala zai baka ladanka gwargwadon irin aikinka. Don haka wanda ya yi aiki da kyakkyawan niyya, Ubangiji subhanahu wataala zai biya shi. Wanda ya koda mummunan niyya ko dan riya, Ubangiji yana sane da wannan. Saboda haka kalmar wato zuwa da wannan sifa ta alim dan a nuna maka cewa in za ka yi aikin nan ka kyautata niyyarka, ka yi dan Allah, don Allah ya san abin da yake cikin ranka. Idan ka yi ne dan Allah, to Ubangiji subhanahu wataala zai saka maka fiye da aikin da ka yi. Idan kuma ka yi ne dan wani ya gani, ko dan ka yaba, ko dan ka motsa jiki kawai, to Allah dai ya ga abin da kai, kuma daidai gwargwadon wannan abin zai maka sakayya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.